صلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Bayan gode wa Allah da salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da gaisuwa wacce addinin Musulunci ya shar'anta tsakanin musulmai, muna ƙara gode wa Allah wanda cikin ikonsa da baiwarsa da rahamarsa da mana haɗuwa a wannan masallaci don ci gaba da karanta Alƙur'ani mai girma. Muna roƙon Allah, Allah ya taimake mu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة القيمة مدنية وهي 8 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب منفكين حتى تأتيهم البينة. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين
Ga watan Safar, hijiriya ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 1442, wanda yake daidai da 29 ga watan tara, miladiyar aihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara ta 2020. Za mu tashi wannan sura mai girman daraja, Suratu Lam Yakun ko Suratul Qayyima, kamar yadda muka ji alarama ya ambata. Hiya tisu ayat, tana da ayoyi 9. Takbiru, tana ba da labari an ahal kitabi wal mushrikina qabala bu'isatihi, tana ba da labarin wato Ahlul kitabi wal mushrikina da mushrikai ba'd wato qabala bu'isatihi, kafin a aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, min ittifaqihim, akan ittifaqin su akan ala imani bihi idza jaa, dukkan su sun yi imani idan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana za su yi imani da shi. Mushrikai suna iddi'ain addinin Annabi Ibrahimu, su kuma Ahlul kitabi suna da littafin Attaura da Injila da Zabura, wanda a ciki an ambaci annabin ƙarshen zamani. Wahum kuma su wato kafaru ko wa kuburihim, tana ba da labarin kafircinsu ba da zuhurihi, bayan bayyanar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, inadan wa hasadan, saboda tsaurin kai kuma saboda hasada. Ba wai akan ba san shi ne manzan ba, ba wai akan ba san labarinsa a cikin littafinsu ba, ba wai akan ba su yarda da gaskiyarsa ba, a'a, inadan wa hasadan, dan kawai tsaurin kai da kuma hasada. Bismillahir rahmanir rahim. Lam yakun alladhina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikin. Su wayanda suka kafurta cikin wanda suke mutanen littafi wal mushrikina da wayanda suke mushrikai, ba su kasance munfakina ai za'ilina amma hum alaihi, masu gushewa akan abin da suke kansa, hatta ta'tiyahumul bayyina, har sai lokacin da hujja ta zo musu, ai alhujjatul wadiha, hujja bayyananniya, wa hiya Muhammadun sallallahu alaihi wa sallama, shine bayyanar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Ai annahum lan yatruku dinahum, basu bar ma addinin su ba, illa ba'da muji'ihi, bayan wato sai bayan zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Wa kanu, sun kasance mutafaqina, suna masu ittifaqi ala bu'isihi, cewa za a tayar da shi sallallahu alaihi wa sallama. Lokacin da kuma ya bayyana, a zatansu in ya tashi a cikinsu zai tashi, domin Yahudawa ba sa tuna cewar annabi zai fito ba a cikinsu ba, balle annabin da ya fi kowane annabi, annabin da za a game masa duniya gaba ɗaya, annabin ƙarshen zamani. Dukansu sun ɗauka a cikinsu zai fito, to sai kawai kwatsam sai ya fito ba a cikinsu ba. To wai don me? Wa suke gaya wa don mai ɗin? Kamar suna gaya wa Allah ne. Me yasa Allah ya musu haka? Don haka suka ɗauki gaba da faɗa da abin. Gaba sai Allah yake cewa:
Rasulun min Allah yatlu suhufan mutahhara.
Allah ya ce rasulun, manzo ne, min Allah, daga Allah, ya tulo, yana karantawa, suhufan, wa'yansu littattafai, mudahhara, wa'yanda suke tsarkakakku, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
Fiha kutubun qayyimah.
Allah ya ce fiha, kuma a cikin wannan littafi ko littattafai, kutubun, akwai ahkamun maktuba, hukunce-hukunce wanda aka rubuta, ƙayyima, wayanda suke dawwamammu, ma'ana masu kima, kana ji ka san gaskiya ce daga Allah. Na'am.
Wa ma
Allah ya ce wa ma tafarraqa alladhina utul kitaba, wayanda aka ba su littafi ba su rarrabu ba, fil imani bihi sallallahu alaihi wa sallama, wajen yin imani da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyana, sai dai bayan hujja ta zo musu. Huwa sallallahu alaihi wa sallama, shine Annabi sallallahu alaihi wa sallama, aw alqur'anu ja'i bihi, ko kuma shi alqur'ani wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya zo da shi. Don haka sai suka samu rarrabuwa, wasu suka yarda, wasu kuma suka kafurta. Na
وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة.
Na'am.
وذلك دين القيمة.
Allah ya ce wa ma umiru, kuma ba umarce su ba, fil qur'ani, a cikin alqur'ani, inda maji'in nabi sallallahu alaihi wa sallama, lokacin zuwan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, illa liya'budullah, sai dai su bautata wa Allah, ay abuduhu, su bautata masa shi kadai, kar su haɗa shi da kowa, mukhlisina, suna masu ikilasi, lahu dina, addini nasa kawai, mina shirki, ya nisanci dukkan shirka, hunafa'a, kuma suna wato miƙa wuya, ma'ana mustaqimin, suna masu dogewa, ala dinil haqqi, akan addinin gaskiya, alma'il anil adiyan, wanda ya karkata ya bar dukkan addinai albaɗila wanda yake na ƙarya. Wa yuqimu salata, kuma suna tsaye da sallah, wa yutu zakata, su rinka ba da zakka. Wa zalika, hakan nan da kaji, tauhidi, nesanta shirka, tsayar da sallah, bayar da zakka, Allah ce dinul qayyuma, wannan shine addini tabbatacce, wato almustaqima, wanda yake tabbatacce, allazi umiru biha, wanda aka umarce su da shi, fi taurat wal injil, a cikin attaura haka aka umarce su, a injila haka aka umarce su, wa fi suhufi Ibrahim alaihi salam, haka nan ma a cikin suhufi Ibrahim wannan aka umarce su. Walam Umaru bi shay'in jadidin, Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya zo bai umarce su da wani abu sabo wanda yake daban ba, mimma yujibu tafarruq, wanda zai iya wajabta su rarrabu din ano game da shi, fa ya tafarraqu, har ma su rarraba, mithlu tafarruqihim, wajen rabe-raben su ɗin nan, fa yu'minu ba'dun wa yakfuru ba'd, a samu sashi sun yi imani kuma sashi su kafurta. Wannan kawai da gangan suka yi, amma ba a littafin su ba, balle kuma alkur'ani da ya zo daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Gaba sai Allah yake cewa:
إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها.
Na'am.
أولئك هم شر البريئة.
Allah ya ce innal ladhina kafaru, lalle waɗanda suka furta, min ahlil kitabi, cikin mutanen littafi, wal mushrikin, da kafiran mushrikai wayanda wa'azi ya zo ba su bar shirkar ba, fi nari jahannama, suna cikin wutar jahannama, khalidina fiya, kuma in sun shiga dawama suke yi. Allah ya ce ula'ika hum sharrul bariya, wayannan su ne sharrin halitta. A halicce ka, a baka lokaci, a kawo ka duniya, ka yi iya waɗarinka a duniya, a ce ka yi ɗan wuta ne, kai abu ya ɓaci. Wayannan su ne sharrin wato al'umma. Allah ya tsare mu. Gaba sai Allah yake cewa:
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البريئة.
Allah ka samu a cikinsu. Allah ya ce innal ladina amanu, amma wanda suka yi imani bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa amilu salihati, kuma suka yi kyakkyawan aiki. Wannan ka'ida ce, in ka yi imani kuma sai ka yi kyakkyawan aiki, bima ja'a bihi, da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama izo da shi. Allah ya ce ula'ika, wayannan, hum khairul bariya, su ne Mafi alkhairin bayi. Su sun zo duniya sun gane me ya kawo su duniya, kamar yadda Allah ya ce ya halicce su ne don su bautata masa, kuma sun yi bautar, kuma da suka tashi bautar suka yi mai kyau. Abin an ce mai kyau shine maka na kalisan sawaban, abin da aka yi don wato da ikilasi, kuma aka yi irin karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Gaba sai Allah yake cewa:
جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا.
Na'am.
رضي الله عنهم ورضوا عنه.
Na'am.
ذلك لمن خشي ربه.
Allah ya ce jaza'uhum, sakamakonsu wa'incan masu imani ko masu kyakkyawan aiki, sakamakonsu inda rabbihim, a wajen ubangijinsu, jannatun, aljanna ce, adnin, an riga an tattale ta, ba sai an je ba ne a yi fuki-fukin yadda za a gina wa kowa. A'a, kowa da gidansa da sunansa da komai a cikin gidan. Kuma tajrimin tahtihal anharu, ƙoramu suna gudana a ƙarƙashin wato gidajen nasu, ba a matsala, balle a ce famfo ya yanke, guri ne na harka. Khalidi na fiya, kuma in an je ba a tsufa, ba a mutuwa, ba a fita. Khalidi na fiha, wato suna dawwama a ciki. Allah ya ce abadan, wato har abada. Radiyallahu anhum wa radu an, kuma Allah ya yarda da su, su ma kuma sun yarda da Allah. Allah ya ce zalika liman khashiya rabba, wannan fa ga wanda ya ji tsoron ubangijinsa ne. Ba a ce ga fari ba, ba a ce ga baki ba, ba a ce ga ɗan birni ko ɗan ƙauye ba, a'a, liman khashiya rabba, ga wanda ya ji tsoron ubangijinsa. Allah ka mana baiwa da tsoronka. Gaba sai Allah yake cewa:
سورة الزلزال مكية وهي 9 آيات.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
إذا زلزلت الأرض زلزالها.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Suratul Zulzila makkiya aw madaniya. Wa hiya tusu ayat. Ita wannan ayoyinta wato tara ne. Takbaru an kaifiyatu khurujin nasi min quburihim. Tana ba da labarin yadda mutane za su fuffuto daga kabarrukansu lilba'as dan tashin kiyama, lilba'as dan tashin alkiyama, lilhathi ala amal alkhairi. Wannan sura tana karantarwa ne, kwadaitarwa akan aikin alkhairi mahama ƙalla, komai karancinsa. Wa tahdhiru, kuma akwai tsoratarwa an kulli sharrin, daga dukkan sharri. Kazalika shi ma komai kankancinsa, in an ce sharri ne ka nisance shi. Kuma duk wani abu wanda aka ce alkhairi ne kar ka rena shi. Aka ce wannan na lada ne, kar ka yi wasa da shi, ka yi ta ƙoƙari. Ba za ka san darajarsa ba sai gobe kiyama ranar hisabi. Allah ka samu dace. Bismillahir rahmanir rahim. Idza zulzilatil ardu zilzalaha. Ai idza zulzilatil ardu, lokacin da aka girgiza ƙasa, ai hurrikat, aka girgiza ta, liqiyami sa'a, saboda tsayuwar kiyama. Zilzalaha, girgizawarta. Na'am.
وأخرجت الأرض أثقالها.
Wa akhrajatil ardu, kuma ƙasa ta fitar da athqalaha, nauyace-nauyacen da ke cikinta, shine kunuzuha, wato nauyin da ke cikinta. Ana umartar ta kawai duk abin da ba ƙasa ba sai ya fice, ta zama saura ƙasa kawai. Kaga mutum gaba ɗaya yana waje kenan. Allah ya samu dace. Na'am.
وقال الإنسان ما لها.
Wa qala al-insan, shi ɗan adam musamman alkafiru bil ba'asi, Wanda a cikin zuciyarsa akwai musun tashin alkiyama, sai ya ga wannan al'amarin zai ce malaha, yau kuma me ya samu ƙasa take wannan abu? Na'am.
يومئذ تحدث أخبارها.
Allah ya ce yawma idin, a wannan rana, tuhaddithu, tana ba da labari, tana faɗan akbaraha, labarinta, mimma amil alaiha, bisa abin da aka amal alaiha, abin da aka aikata a kanta, min khairin aw sharri. Wani ya je ya yi rashin gaskiya na ha'inci a wani guri. Mu ɗauka a yi zina, kaga in mutum zai yi zina sai ya shiga lungu ko gurin da ba kowa, balle luwaɗi shi ma sai ka ɓoya. Lokacin da mutum zai yi sai ya shiga lungu ya ɓoya. To ashe lokacin nan shaidu a wajen Allah rututu, kai shaida ne za ka faɗa da kanka, ba bakinka ne zai faɗa ba, gaɓarka ce za ta faɗa. Abokin luwaɗin ko na zinan shi ma zai faɗa, atidu da raƙibu za su faɗa, naka da nasu. Ƙasar ma za ta ce ni ne, ni ce aka zo aka yi a kaina, ga shaidu sun yi rututu a kanka. Ba abin da za ka ce kawai sai dai in an ce ma to don me ka yi, sai dai kuka. Dama man nuqishal hisab uziba, wanda duk aka yi munakasha da shi a hisabi za a masa azaba. Allah ya kare mu. Kenan wanda yake da rai, me dabara shine tuba, a koma zuwa ga Allah. Allah yana son masu tuba fiye da yadda muke tsammani. Gaba sai Allah yake cewa
يومئذ يصدر الناس أشتاتا.
Allah ya ce yau ma'idin, wannan rana, yasdurun nasu, mutane suna fitowa, wato suna kasancewa a shitatan, jama'a jama'a, ma'ana jama'a daban daban suke tahowa a wannan rana. Za ga wani wato mai karɓan takardarsa a hannun dama ya fito da masu karɓan takardarsu a hagu, su ma sun fito, an fito daga gurin wato mawqifil hisab, wato gurin bayan an yi taruwa an bai kowa takardarsa, sai ga mutane daban-daban. Shine liyurau a'malahum.
ليروا أعمالهم.
Allah ya ce liyurau, don a nuna musu a'malahum, ay jaza'aha, a nuna musu sakamakon aikinsu, min aljannati, ko dai aljanna, aw naru, ko wuta. Allah ka samu yan aljanna ne. Wannan da mutum ake yi, ba a yi da dabba. In dai ka zama kai mutum ɗan adam, to ka shiga ciki za a yi da kai. Sai dai ka yi fatan Allah ya sa ka zama ɗan aljanna. Allah ka samu yan aljanna ne. Gaba sai Allah yake cewa
فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره.
Allah ya ce faman ya amala, wanda duk ya aikata wani aiki, mithqala zarratin, gwargwadon zarra, shine yar ƙarƙanuwar tururuwa, khairan, na alkhairi, ya rahu, zai gani. In dai alkhairi ne za a gan shi. Kuma gaba sai Allah yake cewa
ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
Allah ya ce wa man ya'mal, wanda kuma ya aikata mithqala zarratin, gwargwadon zarra, sharran, na sharri, ya rahu, shi ma zai gani. Allah ya kare mu. Shi yasa duk yadda za a yi ka yawaita ayyukan alkhairi, ka nisanci ayyukan sharri. Su ayyukan alkhairi sun fi sauƙin yi kuma ga lada. Ayyukan sharri ga wuyar yi kuma ga alhaki, ga azaba, ko sabauta azaba. Allah ya tsare mu. Gaba sai Allah yake cewa
سورة العاديات مكية وهي 11 آية.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا.
Suratul Adiya makiya au madaniya? Wannan sura makiya ce ko madaniya? Ida ashara aya, asharata aya, ayoyinta 11 ne. Wa mawdu'aha ar-ra'isi kayfiyatu muharabatil kuffar bil igarati wal quwwati wa bil lisan.
Abinda take karantarwa mafi na kan gaba shine wato muharaba, yadda za a fuskanci kafirai bil igarati da hari, wal quwwati ko da ƙarfi, wa bil lisani ko kuma da harshe, wa takawaifi ko kuma da tsoratarwa, li izalati su'i a'malihim, saboda gusarwar mugun ayyukansu. Shi wanda ba musulmi ba kullum in ya samu dama ya zai cutar da musulmi yake. Shi musulmi shine yake zama cikinsa kwarkwaro. Idan musulmi zai yi mitin 100, ba 100 ban ana mitin 1000, to a ciki ba sharri ko ɗaya. To wanda ba musulmi ba kuma ba haka ba ne. Don haka wannan sura tana karantar da mu yadda kariyar kai gaba. Sai Allah yake cewa wal adiyati, ka karanta? Allah ya ce wal adiyati, Allah yana rantsuwa da zababbun dawakai, dabha, wanda suke tafiya wani sauti yana fitowa daga cikinsu, ku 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 ɗin nan. Kasan wani doki in ka je kusa da shi yana tafiya sai ka je wani ƙara yana fita daga cikinsa ko? To irin wannan dokin Allah ya yi rantsuwa da shi. Kuma kun san Allah yana da iko ya rantse da komai. An ce cikin dabbobi ɗan abu zai ce masu wannan wato uku ne. Yace akwai doki, akwai kare, akwai kuma dila. Su ne wanda suke tafiya ake jin kuka ya fita daga cikinsu. Na'am.
فالموريات قدحا.
Falmuriyati qadha, da waɗanda kuma suke ƙyattauta da kofatunsu in sun taka dutse sai ya dace da koko, inda da dare ne sai ga wuta tana tartatsi. Dawakai ne wayanda suke shiryayyu. Na'am.
فالمغيرات صبحا.
Falmugirati subha, da masu kai hari lokacin asubahi, suna haniniya suna jujjuyawa a gurin da suke kamar suna fatan a haɗu da abokanan haɗuwa. Na'am.
فأثرن به نقعا.
Fa'athar nabi, kuma suna tayarwa, wato suna tayar da ƙura bihi da wannan harin nasu. Naƙa'a shine ƙurar da suke tayarwa. Na'am.
فوسطن به جمعا.
Fawasana nabi jama'a, suna jefa ta, ma'ana aukar da ita a cikin wato taro na abokanan gaba. Na'am.
إن الإنسان لربه لكنود.
Wannan shine jawabul qasmi. Innal insana, lallai dan adam, musamman alkafiru wanda yake kafiri, lirabbihi game da ubangijinsa, lakanudun, mai butulci ne. Allah zai masa ya kasa ganewa Allah ya masa. Allah zai masa ya ƙi gode wa Allah. Allah zai masa bai san Allah ya masa ba. Na'am.
وإنه على ذلك لشهيد.
Wa innahu, kuma lallai shi mutum ɗin, ala zalika, bisa haka, la shahidun, yana shaidawa ma, ba sai an yi doguwar magana ba, shi ya san mai butulci ne. Yanzu idan ka duba yadda rayuwa take da rayuwar mutan da suka gabata, yadda suke son aljanna haka muke son aljanna. Amma mutanen da, mutum za ka samu ya yi mata huɗu, ya zauna a duniya ya shekara 60 ko 70, yana da 'ya'ya kamar 10 ko 10, duk duniya ba mai bin sa bashi. Kuma inda za ka je ka ce masa ya yau, sai ce alhamdulillahi. Kuma a wannan lokacin sai ka samu in yana da takalmi ma ɗaya ne ko biyu, in yana da riga ba tafi biyu ba, amma rigar rufin asiri fa yana nan da ita ta rufe shi lub-lub, inda ba komai yawan rigar kan ana bin ka bashi, akwai matsala ko ba matsala? To ba ka da riga kuma ba mai bin ka bashi, akwai sutura ko ba sutura? Akwai sutura. To ba wannan ne ba, da za ka fito ka tambaye shi ya yau, sai ya ce yau alhamdulillah, baya tuna komai. Amma kai kuwa saboda watakila ka ji labaran BBC ko na Amerika da safe an ce kuna cikin talauci, a haɗa ku faɗa da sarakunanku da shugabanninku, sai ka rinka cije hannu. Gashi kuma da za a ce maka rigar ka nawa ne ba za ka iya faɗa ba.
Da za a tambaye ka abubuwan da ka mallaka ba za ka iya faɗa ba. Yanzu akwai talakan da daɗin da yake ji yanzu da shekara 40 sarkin yanka baya jin wannan daɗin. Amma kuma ba sarkin ba, talakawan ma suna gode wa Allah na wannan zamanin. To amma yanzu mu godiya ta tafi ta yi kaɗan. Wannan butulci ne. Kowa harin da yake gaba ya kama gaba, ba dama kuma duk abin da ya kaci wallahi iya naka ne, ba dama abin da ba naka ba ka ci, kuma ba wanda zai iya kare maka naka. Wannan shine yake da wahalar rayuwa. Allah ka samu dace. Gaba sai Allah yake cewa
وإنه لحب الخير لشديد.
Allah ya ce wa innahu, kuma lalle shi dan adam, li hubbil khair, wajen san dukiya, ai li hubbil mali, wajen san dukiya, la shadidun, yana da tsanani. Da zaka samu mutum 100 duk su yi haka suna roƙon Allah, in Allah ya da 90 kuɗi suka roƙa. Daga sai nake gaya muku, ga aljanna ba a roƙa ba, ga neman tsari da jahannama mutum ya sake bai roƙa ba, shi dai kuɗi kuɗi kuɗi. Shi kuma kuɗin nan da muke ganin sa, wato ba shi ne gamsuwa ba. Allah zai iya baka kuɗi ya sanya kuɗin ya zama maka damuwa a cikin rayuwarka. Allah zai iya rufa ma asiri, ana ganin baka da kuɗi amma kana cikin sutura da rufin asiri. Me yake kawo wannan shine godewa Allah. Don haka shi ɗan adam lihubbil mali, wajen san, lihubbil khairi, wajen san kuɗi, la shadidun, yana da tsanani. An ce mutanen da, su mutanen da kuɗi ba takardu, wato yawanci ƙarafa ne. Idan mutum ya yi doguwar suma, in ana so a gane ya mutu ko yana nan, sai a ɗan ɗebo kuɗi, sai a zo kunnensa ya kucu kucu kucu. To in ɗan yatsansa ya motsa ya ce a yana nan, saboda son kuɗi. Allah ya kare mu. Gaba sai Allah yake cewa
أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور.
Allah ya ce afala ya alama, shi ɗan adam baya sani ne, idza bu'sira, lokacin da aka tono, ma fil qubur, abin da ke cikin kabarruka, su ne mutattu, aka fitar da kowa ya fito balo balo, ba yadda za ka yi ka ɓoya kuma. Allahu akbar, Allah ya samu dace. Filin kiyama in kun kai miliyan, kowa sai ya ga shi kadai Allah yake gani. Ba ka tuna wai yana ganin wani, kai ne za a ganka wato kiri-kiri kamar kai kadai ake gani, saboda kaddara da iko na Ubangiji. To Allah baya, mutum baya tuna wannan rana lokacin da aka fitar da mutane da kabarruka nan.
أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور.
Na'am.
وحصل ما في الصدور.
Allah ya ce wa husina ay buyyina ma fi sudur, kuma abin da ke cikin zukata, min al-kufr wal iman, cikin zuciyar mutum akwai imani, za a bayyana. Allah ka sa haka zuciyar mu. Wani kuma zuciyarsa akwai kafirci ko munafurci, yana ta wahala, yana ta dakon aiki, abin da ya fi ƙarfinsa, abin da zai kai shi ya baro shi, sai gobe kiyama sai ya ce wannan zindiki ne, wannan bargani yana yin sahu da ku, zindiki ne, baya wankan janaba, baya sallah. A tona asiri a wace ranar? A wannan ranar. Gaba sai Allah yake cewa
إن ربهم بهم يومئذ لخبير.
Allah ya ce inna rabbahum, lalle ubangijinsu, bihim, game da su, yawma idin, a wannan rana, lakabirun, mai ba da labari ne, kuma faijazihim, kuma ya sakanka musu, ala kubrihim, ga wanda suka kafurta, a saka musu bisa kafurcinsu, kuma sakamakon su shine wuta jahannama, wanda kuma suka yi imani sakamakon su aljanna. Allah ka ba mu aljanna. Na'am.
سورة القارعة مكية وهي آية.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة.
Suratul Qari'a makiyya. Wannan sura makiyya ce, wa hiya thamani aya. Ayoyinta takwas ne. Na faɗa mana na gani ne. Fahiyar lil wa'azi wa takwib. Ita saboda wa'azi ne da kuma tsoratarwa bi ahwalil qiyama, wajen halayen ƙiyama. Wal haddu, akwai kuma kwadaitarwa lil qiyami bi amali da'a, wajen tsayuwa da aikin da'a, wato kar ka gushe, litasqilil mizan, saboda nauyana mizani yawmal hisab, ranar tashin alkiyama. Sai da to Aisha tana cewa ittaqun nara walau bi shiqqi tam, ka ji tsoron wuta ka nemi kariya ko da da tsagin dibino. Wasu ayyuka na alkhairi, daga ciki akwai kyauta, daga ciki akwai sadaka. In ka je Saudiya abu zai baka sha'awa. Ka duba Saudiya, ga sunan ga Ka'aba, masallacinsu in ka je kai sallar magariba kamar yadda muka yi, in a wani masallaci ne sai ka yi 100,000 ta kai wannan daraja. Akwai lada ko babu? Amma su in ka ga yadda suke tattaran mutane, musamman ran Litinin ko ranar Alhamis, sun ɗauka kamar kowa yana azumi. Za a ga wani attajiri ya je ya kawo abin buɗe baki da yaransa, an zo an sa leda daga sahu sahu sahu, kuma yana da yara suna ba ku shawara da Allah ka zauna ka ci abinci, suna so ka sha ruwa a nan, sun ɗauka kowa mai azumi ne. In an zauna ana kira su, abin da suke so kawai an kira sallah ka sha wannan abin. Amma mu da yake mutanen mu, wani kafin a kira ma ya kama ci ka abinsa. To abin da zai baka sha'awa, su attajiransu duk da wannan, in kaga yadda suke neman aljanna, wallahi zai baka mamaki. Ka tara dukiya kai ta ƙirga ta, ka sake har ka mutu a saka a wuta, hatsari ne. Idan Allah ya baka dukiya ko ya baka mulki ko ya baka ilimi, an baka ki din shiga aljanna. Wani bai ce in ya baka samartaka ba, to har da samartaka. Idan Allah ya baka ƙuruciya, Allah ya baka ki din shiga aljanna. To dattijo fa shi ma har da shi, wanda Allah ya yi shi dattawa, dattawan alkhairi, su ma an ba su kuma shiga aljanna. Allah ka samu aljanna. Gaba sai Allah yake cewa
القارعة ما القارعة.
Allah ya ce alqari'atu, mai kwankwada, mai kwankwasa zuciya da tsoro. Malqari'a, me ake cewa mai kwankwasa zuciya da tsoro? Na'am.
وما أدريك ما القارعة.
Wa ma adaraka, me ya sanar da kai, malqari'a, me cice ƙari'a ɗin nan ne wanda take kwankwasa zukata da tsoro? Na'am.
يوم يكون الناس كالفراش المبثوث.
Yauma, wannan rana, yakunin nasu, mutane za su kasance kalfarashil mabsus, kamar irin farin nan wanda suke watsuwa, kamar a yi ruwa kaga wani rami, fara suna fitowa masu fuffuke, ta yi nan ta yi nan, ba wacce take tambayar ɗan uwanta ina zaki, kowa ya fito ta kansa. Ta gobe kiyama haka za a yi. Na'am.
وتكون الجبال كالعهن المنفوش.
Wata kunul jibalu, kuma duwatsi, wato duwatsi da kake ganin su ɗingin ɗingin ɗin nan, kal ihnil manfus, kai ka ce wato sufi ne wanda aka nike aka sabule shi ya zama gaba ɗaya wato ya zaizaye. Na'am.
فأما من ثقلت موازينه
Allah ka sanya mu a cikin su.
فهو في عيشة راضية.
Allah ya ce fa amma man thaqulat mawazinuhu, amma wanda ma'auninsa yayi nauyi, bi an rajat hasanatuhu, yadda ayyukansa na alkhairi suka yi rinjaye Ala sayyi'atihi, a bisa munana ayyukansa. Kullum daga ina kake? Gurin alkhairi. Ina zaka je? Gurin alkhairi. In ka ga wani kasancewarsa na ɗan adam nadir, wani abu na laifi zai shiga, amma kullum a cikin alkhairi yake. Ana gwadawa alkhairin sai ya rinjaye. Allah ya ce fa huwa fi ishatu radiya, to shi wannan yana cikin wata rayuwa yardajjiya. Kana ganinsa ba sai an tambaye ka ba, ka san wannan dan aljanna ne. Allah ya ce idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Idan ka gan shi dan aljanna a yadda ka gan shi, to za ga na'iman, wata irin ni'ima, wa mulkan kabira, da kuma wani mulki mai girma, mulki na gaske. Domin a cikin aljanna an tattari wato 'yan fadanci, kamar ka ce wuldanu mukalladun, duk abin da kai magana suna ce me kake buƙata, me kake so, kuma sun san abin da kake so, kuma su tsakaninsu da Allah. Ka san nan a fadawan duniya da kake gani, wani zai iya zuwa da cewa ranka da ranka da ya kawo ce shege. A duniya ana iya samun haka, to a lahira ba haka ba ne. Mana za a ga wa mulkan kabira, mulki na gaske. Allah ka ba mu aljanna. Gaba sai Allah yake cewa
Wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya.
na'am Allah ya ce wa amma man kaffat mawazinuhu, amma wanda ma'aunan su shafare ne ba nauyi, laifin ya rinjayi alkhairi. Idan kai lada ɗaya sai Allah ya ninka ma 10. Idan kai laifi ɗaya sai a rubuta ma ɗaya. Amma wani saboda rashin albarka ɗaya ɗayan sai ya fi goma goman yawa. Ana aunawa sai ya rinjaye, laifin ya rinjaye. Allah ya ce fa ummuhu hawiya, to makomarsa, ma'ana gyati masa mai tattara shi, kamar yadda kake ganin kaza take tattara 'ya'yanta nan, to shi mai tattara shi hawiya ce. Shine gaba Allah yake cewa
wa ma adraka ma hiya.
Allah ya ce wa ma adraka, me ya sanar da kai ma iya, me ake cewa hawiya din? Na'am.
Narun hamiya.
Allah ya ce narun, wata irin wuta ce, shadidul harara, wacce take tsananin zafi, ba irin wutar duniyan nan ba. Ita ce za ta tattaro shi, kuma ba zai mutu ba, ba zai kare ba, ba rayuwa ba mutuwa. Allah ya kare mu. Gaba sai Allah yake cewa
Suratu Takathur makkiyatun wa hiya 8 aya.
Na'am.
Bismillahir rahmanir rahim. Alhaakumut takathur.
Na'am.
Hatta zurtumul maqabir.
Suratul Takathur makkiya. Wannan sura makkiya ce. Iya 8 aya, tana da ayoyi 8. Mawdu'aha wato ar-ra'isi, abinda take karantarwa, annahyu an tibahi bi kathratil amwal, tana hani ga alfahari da yawan dukiya, wa nafar ko jama'a, wa munasabati halima qablaha, kuma munasabata da wacce take kafinta, zammul lahin, akwai zargi ga masu wasa a nan duniya, wal mushtagalin, da wanda suka shagalta an kiyama, sun ma bar kiyama, su kawai tunaninsu wato duniya. Ya zo a cikin hadisi, ala nabi sallallahu alaihi wasallama, ala yastadi'u ahadukum an yaqra alfa ayatan fi kulli yawmin, ɗayan ku bai so ya karanta aya 1000 a kowace rana. Sahabai suka ce wa man yastadi'u an yaqra alfa aya, wa yake da iko zai karanta kullun aya 1000? Sai ce ama yastadi'u an yaqra alhaakum takasur, ba shi da ikon karanta alhakum takasur. Ma'ana wa'azin da ke cikin wannan surar ta tattaro na ayoyi da suka kai 1000. Allah ya samu dace. Allah ya ce alhakumu takathiru, ma'ana wato alfahari ya shagaltar da su. Wannan alfahari din Da dangi ko da dukiya ko da mallaka ko da jama'a. Na'am.
Hatta zurtumul maqabir.
Hatta zurtumul maqabir. Kuna cikin wannan har ko ganku a cikin kabari. Abu ya ɓaci. Kun ga mutuwa nan da kuke ganin ta? Ana ce wane ya mutu, sai ya ga dama zai iya mutuwa. Wanda ya fi shi ko wanda bai kai shi ba ya mutu. Don haka ba abin da zai hana shi ma ya mutu. To nan da ake ce ya mutu, kai ma wata ran za a ce za ka mutu. A ce mutum bai shirya ba har sai da ya gan shi a kabari, sai kuma basira ta zo masa. Na.
Kalla sawfa ta'lamun.
Allah ya ce kalla, ba haka ba, saufa ta'lamun, da sannu za ku yi sani. Na.
Thumma kalla sawfa ta'lamun.
Allah ya ce summa, sa'an nan, kalla saufa ta'lamun, da sannu za ku yi sani. Na.
Kalla law ta'lamun.
Allah ya ce kalla law ta'lamuna ilmal yaqin,
Ilmal yaqin.
Da kuna sani kuma sani irin na yaƙini. Na'am.
Latarawunna al-jahim.
Tabbas za ku ga wutar jahannama ƙiri-ƙiri. Na'am.
Thumma latarawunnaha 'ayna al-yaqin.
Thumma latarawunna, kuma tabbas za ku ganta ainal yaqin, gani na yaƙini. Kaga ga jahannama ta ganka, ka ganka, musamman 'yan wuta. Allah ka samu jahannama sai dai mu ji ta ko mu ganta a littafi. Allah ya sa kar mu ganta. Allah ka tsara naman mu daga wutar jahannama. Allah ka sa mu dace. Gaba sai Allah
Tus'alunna yawma idhin 'anil na'im.
Allah ce thumma la tus'aluna, sa'annan tabbas kuma za a tambaye ku yawma idin, a wannan rana, anin na'im, bisa ni'imomi, ai ma yultadu bihi, abin da aka ji daɗi da shi, fi duniya, a duniya, min sihatin, wajen lafiya, wa farag, da dama, wal amana, da zaman lafiya, wal mad'am, da abinci, wal masharib, da abin da aka sha, wa gairi zalika, da abin da yi kama da wannan. Duk gobe kiyama idan mutum ka ji ana ma wannan tambayar, abu ya ɓaci. Ana cewa inuwar da ka ji ɗin nan lokaci kaza, me yasa ka ji? Ba za ka iya faɗa ba. Ka samu zaman lafiya, ka zauna har ka yi angwanci, har ka yi aure, har ka haihu, kana dariya, to me yasa? Me yasa za a ma wannan tambaya? Saboda baka bi Allah ba. Da ka bi Allah, duk wannan ka sha su a fayu, ka more kawai. Allah ya sa mu dace. Allah ka mana baiwa da binka. Alhamdulillah wa sallallahu ala nabiyil karim. Amin.
Allah ya saka da alkhairi. Alhamdulillah.
Yau, insha Allah.
Mun saurari fassarar Qur'ani mai girma daga bakin jagoran mu na jihar Bauchi a Sheikh Salo Suleiman Ningi tare da Hafiz Muhammad Nasir Yahuza Muhammad Bauchi. Mu ne musu addu'a, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
To alhamdulillah, malam, kamar yadda muka sani, a wannan sati jiha tana hutu insha Allah. Babu wani mitin da za a gabatar sai dai addu'o'i. To amma majalisar gudanarwa ta Bauchi Local Government ci gaba da ta saba yi na mitin a kowane sati, insha Allah gobe Laraba za a yi mitin din kuma mu yi magariba da wuri a nan. Allah ya taimake mu.
Amin.
Sai addu'o'i da aka fito ake nema daban-daban, akwai na rashin lafiya, akwai na biyan buƙata, wanda suka rubuto da kuma wanda ba su rubuto ba. A ciki akwai ɗaya daga cikin wanda Allah ya bashi babbar kujera a jihar Bauchi na shugaban ma'aikata, wato head of service, Dr.
Ƙwarai kuwa.
Bala Musa Lushi, a saka shi a cikin addu'a tare da dukkan masu madafan iko. Allah ya ba su ikon sauke wannan nauyi.
Amin.
Akwai Musa Jarman Fawa wanda ya haɗu da hatsari, yana kwance a asibiti, da sauran marasa lafiya. Allah madaukakin sarki ya ba su lafiya. Sai darussa da ake gabatarwa a wannan masallaci, kamar yadda yau malam ya gabatar mana a nan Talata, to ranar Juma'a shugaban majalisar malamai kuma babban limamin wannan masallaci, Imam Mahmud Isa Duguri, yakan karantar da hadisi a nan. Ranar Lahadi.
Mataimakin shugaban majalisar malamai na jihar Bauchi, sa'i na jihar Bauchi, Ustaz Sha'ibu Sambaluti, yana karantar da fikihu. Shugaban majalisar malamai na jihar Plateau kuma dan majalisar koli a wannan ƙungiya, Sheikh Dr. Hassan Abubakar Dukko, yana karantar da tauhidi shi kuma ranar Litinin, kuma duka tsakanin magariba da isha. Allah ya taimake mu.
Amin.
Ranar Alhamis kuma a masallacinmu na bakin kura akan gabatar da tafsir, shi ma wanda Imam Isa Abubakar Asudais yake gabatarwa a duk ranar Alhamis a wannan masallaci, duk ranar Alhamis. To duka wannan darussa da ake sakawa an mana ne domin taimakon mu yau. Wanda ya gane ya halatta shi ne zai ci moriyar, kamar yadda malam ya karantar da mu a cikin karatun yau ranar gobe kiyama. Allah ya taimake mu. To a cikin marasa lafiya akwai shi ma Malam Hassan Katagum, shi ma yana kwance a asibiti. Malam a saka dukkan marasa lafiya a cikin addu'a. Allah biya mana bukatun mu kuma na alkhairi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Shi a ni'ima ne Hassan Katagum. Musa Jarmai kuma yana cikin hospital.
Mi salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allahumma salli ala Muhammad warham ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Makaranta suratul Fatiha. Ya Allah, duk wayannan bayan Allah marasa lafiya, Allah ka warkar da su. Ya Allah, wayanda duk suke da wata damuwa da kunci, Allah ka yaye musu. Ya Allah, akwai wata rasuwa da muka samu, ɗaya daga cikin daraktocinmu na agaji, daraktan Adamawa, Allah ya masa rasuwa. Allah a commander, oh national, oh dangana, national commander na ƙasa, Allah ya ji kansa, Allah ya ramshe shi, Allah ya yafe masa, Allah ya gafarta masa. Makaranta suratul Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Makaranta alam na sharaha wa Dr. Bala, wanda mai girma gwamna ya bashi shugaban ma'aikata, Allah ya taya shi riko. Shi kuma gwamna, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya haɗa kansu a cikin wannan aiki. Ubangiji Allah ka ba da lafiya da zaman lafiya, Allah ka sa ya zama nasara ga wannan jiha gaba ɗaya, Allah ya saka musu da alkhairi. Mu karanta alam nashara. Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah lak sadrak wa wadana anka wuzrak alladhi anqadha zahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Cikin 'yan kwamitin wannan masallaci, Jarman Fawa Alhaji Musa, Ubangiji Allah ya warkar da shi, Allah ya ba shi lafiya, Allah ya ji, Allah ya warkar da wato Alhaji Hassan Katagum, Allah ya ba shi lafiya. Dukkan marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya. Kuma Allah muna roƙonka ka ƙara mana lafiya da zaman lafiya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.